Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji shugaba Vladimir Zelensky na Ukraine ya ce ba za su karaya ba, za su ci gaba da fafatawa har sai sun kuɓutar da ƙasar jam'iyyar PDP.
Yanzu zancen da muke da kai na cikin jam'iyyar PDP, saboda tun wancan lokacin dama abin da muka fara abin ne hawa-hawa, shi yasa muka shiga ƙungiya, yanzu muna tsakanin ƙungiya da jam'iyya.
Akwai kuma labarin hikayata. Jama'a, bari mu fara da labaran duniya. Dakarun Rasha da ke mamaye Ukraine sun sake dannawa ƙarin wasu biranen ƙasar, inda suka zafafa hare-hare babu ƙaƙƙautawa. Rahotanni daga wajen birnin Kiev dai na cewa ana ta gwabzawa da kuma lugudan wuta ta ko'ina da harba makaman roka. Alexander Mareko, ɗan majalisa ne ƙarƙashin jam'iyya mai mulki, ya ce sojin Rasha sun fara sauya salon yaƙin.
It seems that Russian army right now is changing its tactics. They realized that they have problems.
Ya ce alamu sun nuna sojin Rasha na sauya salo, sun gane suna da matsalar kayan masarufi, sannan yawanci sun fara ɗimaucewa, don haka sun ci gaba da yi wa mazauna garuruwa sata, sannan kuma suna ƙoƙarin kewaye birnin Kiev. Sojojin Rashan kuma sun yi wa sojin da ke kare Irpin ruwan makaman atilari. Wasu rahotanni na cewa sojojin Rasha sun rantsar da sabon magajin birnin wato Melitopol da ke kudancin Ukraine bayan zargin sace ainihin magajin Ivan Fedorov a ranar Juma'a. An rantsar da Galian Dalishenko, tsohon mataimakin kansilar yankin. Sojojin kuma sun ci gaba da yi wa ciki da wajen birnin Kiev ɗin ruwan makaman roka. Shugaba Vladimir Zelensky ya ce ba za su yi nasarar karɓe birnin ba sai dai idan sun shafe ɗaukacin mutanensa.
Щодо Києва, якщо будуть сотні тисяч людей чи
Ya ce idan ana maganar Kiev ne, ko da dubun dubatar sojin Rasha ne suka kewaye shi suka kuma zo da dubban tankokin yaƙi da shimfiɗa tabarmar bama-bamai domin shiga cikinsa, ba za mu taɓa karaya ba, sai dai wato sai dai su shafe mu baki ɗaya kafin su shige shi. Jami'an tsaro a Iraki kuwa sun ce an harba makamai masu linzami a arewacin birnin Erbil, inda Kurdawa ke da rinjaye. Wani jami'in Amurka ya ce harin bai shafi ofishin jakadansu da ke wato jakadancinsu da ke birnin ba, inda ya musanta rahotannin baya-bayan nan da ke cewa makaman sun lalata ginin ofishin. Babu kuma wani sojan Amurka guda da ya ji rauni. Wannan hari na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan hari ta sama da Isra'ila wato da Isra'ila ta kai birnin Damascus ɗin Siriya, inda ya halaka sojojin juyin juya halin Iran, wadda ta kakkausar Allah wadai tare kuma da shan alwashin mai da martani nan ba da jimawa ba. To masu sauraro, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Birtaniya ta kaddamar da wani shiri da za a dinga biyan mutanen da suka ɗauki 'yan gudun hijirar Ukraine a daidai lokacin da gwamnati ke fuskantar kakkausar sukar jan kafa na amincewa da waɗanda suka tserewa yaƙin da ake yi a ƙasar su. Ƙarƙashin shirin mai suna Homes for Ukraine, za a dinga biyan iyalai dala 450 a kowane wata ga duk wanda ya amince da baiwa ɗan gudun hijirar Ukraine ɗin ɗaki ko kuma iyalai su zauna a gidan shi na tsawon watanni 6. Ana wato a gobe Litinin ne kuma za a buɗe shafin intanet na musamman domin masu sha'awar baiwa 'yan gudun hijirar masauki su fara cike bayanan da za a buƙata kafin hakan. Kimanin ƙarin wasu 'yan Najeriya 300 da suka tsere wa yaƙin da ake yi a Ukraine sun iso gida lafiya. Yawancinsu dai ɗalibai ne da suka makale a birnin Sumi da ke cikin biranen arewa maso gabashin Ukraine, inda yaƙin ya fi munana a ciki. 'Yan Najeriya dai sun taso ne daga birnin Budapest na ƙasar Hungary, inda suka fara yin hijira kafin su iso birnin tarayya Abuja. Wannan dai Wato gwamnatin Najeriya ta fitar da dala miliyan 8.500 domin a gaggauta kaso 'yan ƙasar kusan 5,000 daga Ukraine, kuma kawo yanzu sama da 1,000 ne suka koma Najeriya. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, sai kuma rahotanni, kuma za mu faro daga Ukraine. Dakarun Rasha na sake samun nasara a ƙoƙarin danna kai yankin kudancin Ukraine. Mahukuntan Ukraine ɗin kuma sun ce sojojin da ke mamayar su sun ƙwace wani yankin gabashi wanda ke tashar Mariupol, sun kuma tabbatar da cewa wani ƙaramin birni mai suna wato Volnovakha ya faɗa hannunsu. Ga rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana.
Dukkanin yankuna na fama da lugudan wutar Rasha, kuma Moscow ta ce halin da ake ciki na buƙatar agaji a wasu yankunan ya munana. Ta zargi Ukraine da hana a fitar da mazauna waɗannan yankuna zuwa Rasha. 'Yan Ukraine kuma na cewa Rasha na ta datse duk wani ƙoƙari na kwashe mutane daga biranen zuwa yankunan tsira na Ukraine da ba su agaji. Shugaban ƙungiyar agaji ta Medecins Sans Frontières a Ukraine, Alex Wade, da yake wa BBC bayani daga birnin Vinnytsia da ke yammacin ƙasar, ya ce jami'an su na MSF na ba da rahotanni kan matsalolin da suke cin karo da su a ƙoƙarin shigar da abinci da ruwa Mariupol.
We've had an update as early as this morning about the situation on the
Ya ce tun da sanyin safiyar yau muke samun ƙarin wasu bayanai kan halin da ake ciki a can, kuma gaskiya abin akwai takaici. Abin da muke ji, misali, sama da mako guda kenan babu ruwan sha. Abinci ya soma ƙare musu, wasu mutane da dama ma ba su da abincin. Labari na ƙarshe da muka samu daga wani abokin aikinmu da ke can shine yadda ake ganin gawawwaki a ko'ina kan tituna. Saboda ruwan bama-baman da ake musu, mutane sun soma tona rami a bayan gidajensu domin binne gawawwakin makwabta. Mutane sun soma mutuwa saboda rasa damar samun magungunan da suke buƙata na lafiyarsu. Mutane na kuma mutuwa saboda halin da suka tsinci kansu, akwai buƙatar magunguna. Shugaba Volodymyr Zelensky dai ya ce zuwa yanzu an kashe sojojin Ukraine 1,300 a yaƙin. Sai dai ya ce adadin dakaran Rashan da suka mutu sun fi yawa domin sun ninka nasu adadin sau 10. Waɗannan alƙalma dai ba wanda muka iya tabbatarwa ba ne.
Гинуть люди. І ми не радіємо.
Ya ce ana kashe mutane, ba mu yi farin cikin mutuwar sojojinmu 1,300 ba. Rasha kuma ta rasa sojojinta kusan 12,000. Ba mu yi farin cikin mutuwar sojoji har 12,000 ba, ban yi murna ba gaskiya, saboda ni a ganina ba haka nake kallon duniya ba. Sojojin nan fa na da iyalai da kuma iyaye, wasu ma ba su san daga ina suka fito ba. Rayuka ne da ba su ji ba, ba su gani ba.
Знаєте, нічого не знають.
Mr. Zelensky dai ya ce ɗaruruwan dakarun Rasha sun miƙa wuya. Dakarun Rashan dai na ci gaba da zafafa hare-hare da lugudan bama-bama a birnin Kiev da sauran yankunan wajen birnin. Amurka ta ce za ta tura wa ƙasar ƙarin tallafi na dala miliyan 200.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To idan muka zo Najeriya, tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce har yanzu shi ɗin ɗan jam'iyyar PDP ne, duk da cewa ya soma tattaunawa da jam'iyyar NPP domin sauya sheka zuwa can. A hirarsa da abokin aikinmu Yusuf Ibrahim Yakasai, jagoran ƙungiyar siyasa ta Kwankwasiya ya soma ne da bayanai game da wata sabuwar ƙungiya da suka kafa domin tunkarar zaɓukan shekarar 2023.
'Yan makonnin nan muka kaddamar da ita wannan ƙungiya tamu da muka sa wa suna The National Movement. Bayan kaddamarwa muka sami ita wannan jama'iyya, ita wannan ƙungiya tamu TNM ta samu wannan jama'iyya wacce ake cewa da ita NNPP. NN ɗin nan New Nigeria kenan, sabuwar Najeriya. Wannan jama'iyya ta mutane ce wadda suka yadda cewar akwai buƙatar wannan tsari da aka taho da shi tun shekara ta 1999, to a canza wannan tsari, a kawo abin da jama'a za su amfana, a kawo wani tsari wanda yake ƙasa za ta canja ta sami alƙibla.
Wataƙila abin da wanda zai so sani shine yanzu Kwankwaso ya fita daga PDP, a ina Kwankwaso yake yanzu?
Yanzu zancen da muke da kai na cikin jam'iyyar PDP, saboda tun wancan lokacin dama abin da muka fara abin ne hawa-hawa. Abu na fari shine mun ja ba da ta wannan tsari nata, tunanin wasu masu hankali a ciki za su zo a zauna a gaya musu abubuwan da yake ya dame mu, wanda ita je jam'iyya ba ta yi wannan ba. To shi sa muka shiga ƙungiya da nufin da za a sami wato tattaunawa. Wannan ba ta yi ba. To kuma ga yanzu muna tsakanin Ƙungiya da jam'iyya. Amma dai har yanzu ni ban je na fita daga cikin jam'iyyar PDP ba. Muna nan muna tafiya ko muna jiran mu ga yadda abubuwa za su kasance.
Ka raba kafa ne tsakanin ita NNPP da PDP da ita wannan ƙungiya?
Ita wannan ƙungiya ta haɗe da NNPP, amma dai ni har yanzu ban bar jam'iyyar PDP ba. In kuma na bari, ran da zan bari, ana jin watakila ku za ku fara sani.
Wani zai ce me kake jira tunda dai kawai an magana ta zo ƙarshe?
To ai abubuwa ne a shirye suke, ba wai da ka ake yi ba. Kowanne tsari ana tafiyar da shi da ran da za a yi shi da kuma lokacin da za a yi shi, kuma da nufin cewar su waɗanda abubuwan ya shafa za a duba a gani domin a ɗauki wani mataki.
Idan shugabannin PDP suka zo suka neme ka a zo a sasanta, aka yi abubuwan da kuke ga su ya kamata a yi, za ka fasa fita daga PDP ka fasa shi kuma shiga NNPP?
To ya danganta ga abin da suka ce, kuma ya danganta ga su abokan tafiya, tunda yanzu maganar ba ta Rabi'u Kwankwaso ba ce ko ta Kwankwasiya, yanzu magana ce ta The National Movement. Mun yi girma ko muna da yawa ƙwarai da gaske, kuma da yawa daga ciki manya-manyan mutane ne wanda aka haɗu aka yi wannan TNM da su.
An rushe shugabancin ita wannan sabuwar jam'iyya tun makan ku shiga NNPP. Wasu za su iya cewa kamar an fara karfa karfa, an kawar da duk waɗanda ba 'yan Kwankwasiya ba ne, wataƙila an zuba 'yan Kwankwasiya su ne shugabanni.
A'a, ai ta jam'iyyar dama ba tamu ba ce, amma kuma ana so mu zo mu haɗu, su kawo nasu mu kawo namu, kuma dama lokacin su ya wuce, shine aka sau kowa ya sauka, har da shi chairman na ita wannan jam'iyya, wanda kuma dama shine ma ya mata rijista saboda shekara 20 da ta wuce. Saboda haka ai tsari ne, kuma yanzu ma sababbin da ake da namu da nasu ne ake haɗawa, tunda mafiya yawan jihohin ba su da kowa. To mu ne muke da kowa a ko'ina, to kuma mu ne muke zubawa masoya da masu neman canji da 'yan kishin ƙasa suke ta shiga a kowane sashi.
Tsohon gwamnan jihar Kano kenan, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ta yau shekaru 65 kenan cif cif da sashen Hausa na BBC ya soma watsa shirye-shiryensa na rediyo. BBC Hausa na ɗaya daga cikin harsunan da aka soma yadawa daga London zuwa sassa daban-daban na duniya. Nan gaba a cikin wannan shekarar za a gudanar da bikin a Abuja, babban birnin Najeriya, domin taya murnar samun wannan nasara da BBC Hausan ta samu tsawon waɗannan shekarun. Ali Abdullahi Tanko shine shugaban sashen Hausa na BBC. Ya yi wa Yusuf Ibrahim Yakasai ƙarin bayani kan yadda yake ji a wannan rana.
Wannan abun alfahari ne gare mu, kuma muna godiya musamman ga ɗimbin masu sauraron mu miliyoyi. Kiyasin da muke yi shine a duk mako muna iya magana ko kuma abubuwan da BBC ke yi na kaiwa ga mutane kusan miliyan 30. Wannan kiyasi ne aka yi saboda kaga masu bibiyan mu a rediyo su, wato yadda ake auna yawan su daban da wanda na intanet na yanzu na zahiri da zaka iya gane yawan masu binka, yawan waɗanda suka kalli bidiyo.
Ga kuma masu talabijin ma
da masu talabijin da sauransu. To amma dai almuhim abu shine cewar yau muna murna, muna godiya, saboda ɗaya daga cikin taken BBC a turanci shine cewar "Audiences are at the heart of everything we do." Wato masu sauraro ko masu bibiyan mu su ne kamar ruhin abin da muke yi.
Wato da bazan su muke rawa.
Da bazan su muke rawa.
Na san cewa kamar wannan lokaci rana ce mai muhimmanci, na san ana ta shirye-shiryen biki. Ina batun biki kwana? Har ma wasu an yi an sa gasar waƙoƙi da mutane za su sha BBC, kuma na san an yi waƙoƙin nan ana ta aiko ana ta cewa ina wannan batu ya kwana?
To na farko dai maganar gasar waƙoƙi, mun kammala gasa kuma alƙalai sun zauna har sun tantance, an samu na ɗaya da na biyu da na uku. Biki kuma gagarumin biki da da muka tsara yi a wannan watan ba zai yiwu mu yi ba saboda wasu dalilai waɗanda kuma dalilai ne da suka shafi na cikin gida. Lokacin da muka fara wannan tsarin cewar za a yi gagarumin biki a wannan shekarar, shugaban BBC gaba ɗaya Tim Davis ya ce zai zo Najeriya.
Manyan daraktocin BBC duka sun yarda za su zo saboda girman wannan biki da za a yi. To a ciki ana cikin wannan shirye-shiryen sai aka dan samu sauye-sauyen shugabanci da kuma abubuwa sai suka zo suka dan canza, sai shi DG din ya nemi a ɗaga wannan bikin sai nan gaba, wanda za mu sanar da wannan lokacin. Sannan kasancewar a Najeriya da duk ƙasar Hausa za mu gayyaci manyan masu faɗa aji. Burinmu shine mu gayyaci shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya da shugaban Nijar Bazoum Muhammad da kuma mataimakin shugaban Ghana Muhammad Bawumia. To kaga waɗannan duk manyan baƙi ne da in za ka yi biki sai ka ba su ma notice mai ɗan tsawo.
Sai an yi babban shiri.
Sai an yi babban shiri. To a don haka insha Allahu nan gaba za mu sanar da lokacin da za mu yi biki, kuma za a yi gagarumin biki na cikar BBC Hausa shekaru 65.
Wani irin nasara za ka iya cewa BBC ta samu a cikin waɗannan shekaru?
Wato babbar nasarar BBC a cikin waɗannan shekarun magana ce ta tafiya da zamani. An kafa BBC kanta rediyo gaba ɗaya. Aka zo su sashen Hausa, harsuna da dama, duka rediyo kaɗai. Amma yanzu muna alfahari da cewar muna da rediyo, muna da talabijin, muna da shafin intanet, muna da kuma shafukan sada zumunta Facebook, YouTube, Instagram da Twitter. Nan gaba kaɗan kuma za mu shiga TikTok. To kaga a nan shine cewar dukka tsari na yaɗa labarai ta yadda duk yadda za a samu masu sauraro, duk yadda za a ilmantar da mutane, a nishaɗantar da su, duk inda mutane suke ana bibiyar su.
Shugaban sashen Hausa na BBC kenan, Aliyu Abdullahi Tanko.
A wani ɓangare na bikin cikar mu shekaru 65 da kafuwa a ranar Litinin ɗin nan 14 ga watan Maris, za mu kawo muku shiri na musamman na tsawon awa ɗaya a lokacin shirinmu na rana daga ƙarfe 3 zuwa 4 agogon Najeriya da Nijar, inda wasu tsaffin ma'aikatanmu za su gabatar da shirin. Sannan da yamma da ƙarfe 8:30 agogon na Najeriya da Nijar za ku ji waɗansu sabbin muryoyin suna gabatar da shirin. Sai ku kasance da mu a mitocin da kuka saba jin mu.
To bismillahi da sunan Allah mai girma, BBC Hausa, waye mai kowa mai komai gunka nake nema. Hantsi ne ka gidan kowa, rabbi kai ke min, ka daɗa mini kar da na yau fama. BBC Hausa, Allah ka riƙa min ka cire mini ganda nai waƙar BBC.
To da fatan za ku kasance da sashen Hausar na BBC a gobe idan Allah ya kai mu. Yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 13 a Najeriya da Nijar, amma 8 ne saura minti 13 a birnin Damascus na Siriya. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.